Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsaka kashi na 34. Bulama babba. Girgiza kaina na yi ina mamakin irin godiyar da ya hana suna ta dinga ragargazo min. Tamkar wacce aka biya ma aikin hajji. Allah ka hore min in biya ma Yohana suna aikin hajji. In siya mata lalleliyar mota. Ina cikin wannan taɗin zucin na hango Wakil a cikin motar shi 407. Miƙewa tsaye na yi, na bi yarinya mai abinci kuɗinta. Wakil ya iso inda nake ya karɓi ‘yar jakata cikin sosa kai ya ce, Bulama babba ka yi haƙuri, wallahi ka san ƙarfen nasara ba shi da tabbas. Motar ce ta samu ɗan matsala. Sai da na tsaya a gefen hanya na gyara, hannuna na ɗaura a kafaɗar shi na ɗan jijjiga irin nawa da ƙanin shi. Ba komai Wakil, ya ka baro su Bamadu? Tafiya muka soma yi don kama hanyar gidan su Aisa. Sai bayan da motar mu ta kan titi, Wakil ya ce, Bamadu suna lafiya dukkan su. Kafin ma in fito sai da muka yi magana da shi, yana cewa in kai zuciyata nesa, duk abin da Aisa za ta ce in dai ba a bani damar magana ba kar ma in ce komai. Sun ɗauki abin da zafi har ba Hamma ya kira Bamadu, wai ranar Litinin za su turo mota ta kwashe kayan Aisa ɗin. Da sauri na kalli Wakil ɗin, har matsalar ta kai haka ashe? To wai me yayi zafi haka a tsakaninku? Ko dai ya wuce maganar ƙazanta ta yawan gantali ne? Na tambayi Wakil tare da tsatsare shi da idan dunana. A'a Bulawan babba, a kansu ne kawai, kuma ni gajiya na yi da ƙazantar tata, hatta ɗan kamfanta fa sai ta ajiye a bayan gida kaca-kaca ta tunin al'ada haka da ta haihu. Kusan kullum sai na ga jinin biki har amai nake yi, amma na yi mata magana ta ƙi gyarawa. Mu da muka saba da ƙamshi, amma Aisa kowace kusurwa a jikinta tsami. Da ta haihu sai abin ya haɗe da ƙarnin nono. Ni gani nake ƙawayenta na wajen aiki suke hure mata kunne. Tsahirta maganar muka yi dan mai gadi ya wangale mana gate ɗin gidan su Aisa. Ba Hamma yana zaune akan kujera a cikin baranda, ga shimfiɗu an yi da lassausan kafet a wajen. Cikin girmamawa muka isa gare shi, rai a murtuke ya amsa mana gaisuwar mu, ya nuna mana wajen zama, sai da danna waya yake yi. Wayar ya kara a kunnen shi ce, taho da Aisa, ga Wakil da Bulama babba sun iso, a kawo musu ruwa. Iyakar abin da ya ce kenan ya kashe wayar shi. Jim kaɗan sai ga wan Aisa Bukar da ruwan gora a tire. Hannu ya mimmiƙa mana aka gaisa kada ranka da han. Bayan mun sha ruwa sai ga Yahewa da Aisa sun ƙaraso. Akan ido na ta watsa ma Kalu wata uwar harara yayin da yake miƙa mata hannu akan ta bashi Yohanasu ƙarama a cinyar shi ta dangwarar da yarinyar. A taƙaice aka gaisa na soma magana. Ba Hamma, dama mun zo ne game da batun Wakil da Aisa domin a sasanta tsakaninsu ta koma ɗakinta. Ba Hamma ya ce, Bulawan babba kenan, shi Bakuran ne ya aiko ka ko kai ka kawo kanka? Kallon shi na yi a makankance, ni na zo da kaina a matsayina na babban wa a gidan, ko ma me ke tsakaninsu a yi haƙuri dai ta koma ɗakinta. Ga zuriya sun soma shiga tsakani. Gudun kar zumunci ya soma tangarɗa. Gyaran murya irin ta manya, zumunci ya riga da ya taɓu, domin na yi mamakin yadda Baba Kura a gaban shi Wakil yake horar da Aisa da yunwa, amma har ma da duka in ya so, amma a ce ya kasa ɗaukar mataki akan Wakil. Ko ranar da yarinyar nan ta zo min cikin gidan nan, ga Bukar gashi, fuskar ta a kumbure, duk shatin yatsun shi sun kwanta akan fuskar ta, kuma ta tawo Madu ba Bakura aka rasa wanda zai taso ya zo cikin gidan nan sai kai. Ai ko baiwa ce ita a gidan nan ba zan bari ta koma ba. Litinin za a kwaso mata kayan ɗakin ta, aure a tsakanin su ya ƙare. Tunda ka zo sai ka rubuta mata takardar ta ai. Cike da mamaki na dinga rarraba idanu a tsakanin Bahamma da Wakil har ma da Aisa ɗin. Duka da yunwa a cikin gidan namu, amma Bahamma a bashi Wakil ɗin dama ya faɗi abin da yasa ya haɗa su. Ni na san Wakil ba zai doki Aisa ba, balle ya mata horon yunwa ba, domin hatta maƙotanmu da suke da buƙata Baba Kura bai bar su haka ba, har gobe yana ɗaukar ɗawainiyar karatun marayun yara da marasa galihu da yawa. Aisa ai ya take a gidan. Bukar ya ce, Aisa ba za ta yi mana ƙarya ba, mu ma Bulawan babba, domin babu maƙaryaci a cikin gidan nan. Ni ne babba a cikin gidan nan kamar yadda kai ma kake babba a naku gidan. Aisa ba za ta koma gidanku ba, mu mun haƙura da wannan auren, duka da duka da yunwa. Daidai da famfas bai san ya siya ba, yar shi ya hana su ba, sai dai ita ta siya da kuɗin aikinta ko kuma ni in siya mata wata rana. Iya wuya na kai wuya sosai, amma duk wuyan da na kai bai kai na Wakil wanda jikin shi har rawa yake yi ba. Idanuwan shi sun cika da hawaye tab, na rasa ta cewa ni kam kaina ya ɗaure. Na yi mamaki da iyaye ba su cika bincike, da zaran yara sun haɗu ƙarya da gaskiya sun ɗaura iyayensu a kai sai su hau. Soyayyar iyaye da yara sun rufe musu idanu, gani suke yaran ba su iya ƙarya ba ma. Ni wane kalan maɗe da munafurcin mace ne ban gani ba. Na sake ta saki ɗaya. In ni na cuce ta Allah ya saka mata, in ita ce ta cuce ni Allah ya saka min. Bulawan babba mu je. Furucin Wakil sun yi Tsauri amma sun yi daidai. Ƙila a sasanta bayan wani lokaci in zukata suka ɗauki sanyi. Ba Amma ya numfasa ya ce, za ka ci gaba da ciyar da Aisa da kula da lafiyar ta zuwa lokacin da za ta yaye maka ‘yarka. Zan turo a ɗibi kayanta. Jikin shi sai na ga yayi sanyi, ita kanta Aisa ta yi laushi. Sai na yi amfani da wannan damar na ce, Bahamma, a bisa tsari na musulunci Allah ya yi magana akan zaman iddar mace a ɗakinta da fa'idar hakan. Gashi Aisa goyo take yi, ni ina ganin ku daure ta koma ɗakinta ta zauna har sai in ta yaye ɗiyarta sai ta dawo. In kuma sun daidaita kansu falillahi alhamdu. Kar ku ƙetare maganar Ubangiji dan ba za mu ga da kyau ba. Wasu matan ma ba sa yin jini a yayin da suke shayarwa har sai sun cire. Wasu ma bayan sun cire ɗin sukan jima ba su yi ba. Kuma in dai mace ba ta da yin hakan, dole sai ta yi wannan jini uku shine ta fita idda. In Aisa tana daga cikin irin matan, to fa sai ta yaye Hanasu tana yin jini uku shine ta kammala iddarta. Ratayayyen haƙƙi ne akan wakil ya kula da su. Jikin kowa ya sanyi a wajen. Ni kuma ban ma kuma cewa komai ba. Na zuba ido in ga za su sa ƙafa su cure gaskiya ne ko yaya. Aisa, ki shiga ciki ki haɗo kayanki ki bi su. Ki je ɗakin ki ki yi idda a can. Umarnin Allah ne. Kuka ta fashe da shi wiwi. Mu kuma muka yi sallama da su akan muna jiran ta a mota. Me yasa ka yi saurin sakin ta? Baka da hankali ne? Ka san in ba Madu ya ji zai ɗau fushi da kai. Ni me amfani na to? Ba haka ba ne Bulan babba. Aisa maƙaryaciya ce. Wallahi ko kallon banza ban taɓa yi mata ba. Balle duka ko barinta da yunwa. Sto ɗinta a cike yake da kayan abinci fa. Barta ai ta yaba ma aya zaƙinta. In kana son matarka a zaman idda sai ka yi ƙoƙarin ku sasanta kanku. In kuma baka son ta shikenan, in ta gama idda sai su tafi gidansu. Ba Amma ya bani mamaki matuƙa. Wakil ya ce iddarsa za ta gama ta koma gidansu. Ni kafin ta gama iddan ma zan yi aure. In na ci gaba da zama da ita ƙila zuciyoyin mu ya rushe da 'yan gidansu ta sanadiyyar mu. Babban abin da Baba Kura ya tsana kenan, shi yasa ya fi son yin a yi auren zumunci, sai dai yana zuwa shi ma da nashi matsalolin. Ƙila ƙannen mu mata su ma suna can suna fuskantar tasu matsala a wajen mazajen nasu, ko mazajen na fuskanta a wajen su. Aisa ce ta ƙwanƙwasa glass ɗin motar, Wakil ya fita ya saka mata kayan su a boot, ta shiga gidan baya sai runtuma kuka take yi. Yahewa na ta bata haƙuri. Ki daina kuka, kamar yau zaki ga kin gama iddarki, ai ki dawo gida. Ƴan uwanki za su dinga leƙo miki. In Zaina ta dawo hutu zan turo miki ita. Ki daina kukan hakan nan. Da yare take mata magana, sai da ta matsa jikin motar na ja motar muka fice a gidan. Ni nake tuƙin motar dan Wakil yana cikin damuwa mai girman gaske dan yana son matar shi. Auren soyayya suka yi, babu wanda ya ce da ɗan uwan shi wani abun. Na mayar da hankali na kan tuƙin da nake yi. Wakil kuma sai ajiyar zuciya yake saukewa kawai. Take Zubaina ta faɗo min a raina, na san yanzu tana can tana jiran jini ya soma zuwar mata domin ta gama iddarta. Wani mai ƙarar kwanan shi ma ya kwasa. Ga ta da daɗin baki da yaudara, halayya ta ɗaya da mahaifiyarta. Su Nafisa na tuno da na dinga yi musu ɗawainiya a kai su manya-manyan supermarket in danƙaro musu siyayya na kawai in faranta ranta. Take na ji ina son ganin Yusuf, na san yanzu yayi wayo sosai. Ɗan guntun murmushi ne kawai na girgiza kaina. Haka muka isa Damaturu, na shiga gareji na ajiye motar, muka nufi ɓarin Baba Kura. Aisa kuma ta wuce ɓangaren surukan gidan fu da jakarta a hannunta da ɗiyarsa. A falon muka samu Baba Kura da Bamadu suna shan shayi suna hirar kasuwanci. Gani na sa Baba Kura ya gimtse fuskar shi yayin da Bamadu ya faɗaɗa fuskar shi. Bulama, maraba da zuwa, har kun kammala kun dawo, in ce dai an sasanta ku. Cikin biyayya na gaishe su. Baba Kura kada ranka da han ya amsa min gaisuwa ta. A nan na labarta musu duk yanda aka yi. Salati suka ɗauka dukkansu har da Hajja da ta shigo yanzu. Waje ta samu ta zauna ta ce, yanzu yarinyar nan ƙazafin da za ta yi ma yaron nan kenan a gidan nan, ai ko ƙadangarun da suke shigowa cikin ƙoshi suke, ballantana ita me ta nema ta rasa. Kuma shi Hamma haka ake yi, babu bincike ba komai, yarinya ta faɗi magana ku hau ku zauna, haka ake yi ne? Baba Kura nan ya shiga zazzaga ruwan faɗa akan sai da ya ce dama kar a je ai, amma Bamudu ya goyi bayan lalle a je a yi sasanci. To ai shikenan, ni ba zan ce komai ba, kuma Hamma ya kyauta wulakancin da ya yi mana. Yarinya in ka sasanta da ita ka ji zaka iya sake yin zaman aure da ita, to in kuma ka haƙura shikenan, da ta nutsa sai su tafi can gidan kawunku Bature. Akwai 'ya'ya mata guda uku a can, sai ka zaɓi wacce ta yi maka ka aure ta ku zauna. Yarinya kuma ta ajiye maka abinka, iyayenka mata za su riƙe. In ta tafi da ita shikenan sai a bar mata a can ma gida ne, sai ka yi ƙoƙarin sauke nauyinta a kanka, ka kula da rayuwarta. Hukuncin da ya yanke a wajen na sakin yayi daidai, dan sai an tauna tsakuwa aya ke jin tsoro. Dan Dala ya kawo min ƙorafin matar shi kan irin zaman da suke yi. In tana son mijinta ta shiga taitayinta dan gudun kar abin da ya faru da Aisa ya faru kanta. Ina mai horar ku da ku ji tsoron Allah, ku riƙe matayenku babu cuta babu cutarwa. Ku duba ku ga irin zaman mutunci da muke yi da iyayenku, Kuma ku kwatanta akan matayenku, ku ji kansu, ƴan uwanku ne, ku tausaya musu. Kuma ko bayan babu ku, sai Allah ya haɗa yaranku da masu jin ƙansu. Ko bayan ƙasa ta rufe idanuwanmu, ku daure ku riƙe gidan nan, kuma a dinga auren zumunci domin haɓaka zumunci. Dan mutanen wannan zamanin sun yi ma zumunci riƙon sakainar kashi. Hamma da hawaye sun matuƙar bani mamaki. Amma babu komai. Tarin shi na tsufa ya soma yi. Bamadu yana mai sannu. Gabaki ɗaya jikinsu duk ya mace. Don duk ranar da Baba Kura ya yi batun mutuwa duk sai mu shiga tashin hankali. Modu Hajja ta ce, Modu, kwana biyun nan ɗan uwanka baya samun bacci isasshe, numfashinsa sai in ji yana fita sama sama. Tunda Bulawan babba ya zo, ya kamata a kai shi asibiti a duba lafiyar shi. Ni kaina duk na bi na shiga damuwa da irin halin da yake ciki. Bamadu ya ce, Bakura, akwai inda yake yi maka ciwo a jikinka ne? Murmushi yayi kawai ya ce, sai ciwon tsufa wanda kowane tsoho ke fama da shi, shi kuma mutuwa ce kawai maganin shi. Baya ga wannan babu abin da ke damuna sai rashin baccin da na bana dan samu. Shekaran jiya zuwa jiya shine kawai, amma ina haɗiye ƙwayar bature kullum, ko rabi ma ban sha ba. Yaushe yaushe muka je ka kai ni asibitin? Duba na ya ce, kai ya Hanasu da yaran ya kai yaya Hanasu da yaran suke? Kai na sosa ina ɗan murmushi na ce, suna lafiya, amma ita ba ta jin daɗi, ta je asibiti, amma yau ina hanya ma ta kira ni, wai ciki ne da ita. Kai na sauke ƙasa, gabaki ɗaya falon suka yi kabbara. Zukatu suka ɗau sanyi, ba daɗe ba kaf gidan ya ɗauka Yana suna da juna biyu. Ni dai ina faɗa na gudu masauki. Bayan sallar magariba da ya raka ni muka zagayo ƴan uwa aka gaggaisa. Ba ni na shigo gidan ba sai wajejen 11 dare. Washe gari da sassafe na shiga haramar tafiya. Wani kunshin baƙar leda Hajji ta bayar ta ce a ba mai Hanasu. Haka ma ya inna na ta bani katuwar leda, ita ma ta ce a kai mai Hanasu. Ni kuma na ba Baba Kura 1000. Bamadu 1000, iyayenmu mata na bisu da 500 500, matan ƙannena na bi kowanne ɗaki da 200 200, na ce a siyi omo a ma yara na wanki. Ba a kaka da wakil ne suka raka ni tasha har sai da motar mu tashi sannan suka tafi suma. Yahanasu a daren jiya bacci kasa ɗauka ta yi fur sakamakon ban sha komai ba. Idanuwa na ji su a soye sai zafi da ƙaiƙayi da suka dame ni da shi. Haka ne ta faman juye-juye. Yanda na ga rana haka na ga daren ma ya kasance min. Da asuba kuwa na tashi da matsanancin ciwon kai, ko idanuwa na bana iya ɗagowa. A daddafe na yi aikace-aikacen yau da kullum wanda suka zame ma kowace mace jiki. Muna gama karyawa na zura Maryam kayan makarantarta, Bawa ya saka nashi, ya ɗaura musu, ya ɗaukar musu lunch box ɗinsu. Ni ma na ɗauko jakata na rufe ɗakina. Na yamma matan gida sallama muka fita, sai da na biya ta makaranta na ajiye yara, ni kuma na wuce wajen aikina. Haka dai aikin ya kasance min babu daɗi har na baro ofis muka nufi Ɗorayi gidan wata uwar marayu domin tattaunawa da ita. A daddafe dai muka gama program ɗin. Ya ɗauke mu awa guda. Ofis muka sake koma sai ƙarfe 2 muka tashi. Yau na ganki sukuku, idanuwanki sun yi jawur, akwai wata matsala ne? Ya Hanasu? Kai na girgiza na ce ba komai, kaina ne kamar zai tarwatse don ciwo. Gabaki ɗaya komai kika gani ina yi ƙarfin hali ne kawai. Kina da lakamis ɗin shine har ciwon kai ya addabe ki kuma yau tunda kika zo aiki ban ga kin kora komai ba. Share ta na yi ban ce da ita komai ba. Dan sau ɗaya muka hau da ita dan ita ma za ta je kasuwa cefane. Ni kuma zan siyo kayan meat pie da kunun zaƙi. A kasuwar muka rabu bayan mun gama siyayyar da za mu yi. Ina shiga gida na shiga aikin kunun zaƙi. Bayan na haɗa niƙa na miƙa cikin gida. Sai na leƙa gidan su uwa Talle, ƙawata tana siyar da goruna. A tsakar gida na same ta tana ƙirga ma wata mata goruna. Umman Maryam, yau ke ce a gidan namu? Lallai za a yi ruwa da ƙanƙara yau. Dariya na yi ma uwa Talle ina yi ina dafa kaina da nake ji kamar zai faɗi ƙasa. Uwa Talle ta so ni sosai da ƙawance, takan shigo wajena da yamma haka, amma ni sau ɗaya na taɓa zuwa gidanta da ta haifi yarinyar ta, shi ma tare da matan gidanmu muka shigo. Sai kuma yau da na shigo, tun tana ƙoƙarin har ta daina. Kai uwa Talle, wato za a yi ruwa da ƙanƙara ma ko? Ita ma dariya ta yi ta ce min sau ɗaya kika zo gidan nan, shi ma tare da su maman Hassan. Ni har abban su Fatima na sanar ma, na ce mishi na lura kamar cusa kaina nake yi gare ki, ke ba kya so, shi yasa kika kwana biyu na ja baya da ke. Baki na buɗe na ce wallahi bayan da ke tunani ba ne uwa Talle, abubuwa ne sai addu'a kawai, ga hidimar iyali ga zuwa aiki. Yanzu ma niƙa kunun zaƙi na miƙa cikin gida shine fa nace bari in zo wajen ƙawata in sai goruna. Harara ta ta ce ba wani aiki, ke dai baki yi niyyar yin zumuncin da ni ba ne. Hararan ni ma na mayar mata nace na ji ƙorafin ki, zan gyara insha Allah. Yanzu dai ki bani robobi dozin biyu, dozin ɗaya manya, dozin ɗaya ƙananu. Sai da ta sallami matar da take irga ma goron sannan ta irga min nawa gorunan ina daga zaune. Sai da muka taɓa hira kafin ta ce zan tafi gida sai na sake shigowa.
Ta ce da ni, ai kuwa na gode sosai, duk da ba takanas dan ni aka zo ba, amma na gode, kuma zan sa Khalifa ya shishiga maƙota ya sanar musu kina kunun zaƙi. Mu ma kullum in Abbas ya dawo yana aikawa can shagon ɗan Fulani a siyo mana, kin ga ma dinga siye a wajen ki. Matan gidan namu ma da yaran da zaran yamma ta yi zaki ga suna aikawa a siyo musu abin sanyi. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da.